Hello, ina jin ka. A kai da Allah ka sa ka saurare ni. Ka zamanto mutum mai cika alƙawali. Duk lokacin da mutum zai magana idan bai cika alƙawali ba, gaskiya akwai alamomi, malamai na cewa alamar munafiki shine ɗaya daga ciki rashin cika alƙawali. To na gode, na gode, na gode. Hai.
To shikenan, sai an jima mama. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Sannunku. Na'am, sannunku. Eh, mu
Aya.
Ranka ya daɗe. Amma ka san kana da matsala kuwa?
Wallahi na sani, tabbas ina da matsala, amma a cikin matsalolin nawa wani ne kika hango?
Matsalan kenan, kana son ka tashi a ɗan jarida ka koma ɗan tawaye.
Ɗan tawaye? Ta yaya na zama ɗan tawaye?
Shine idan na kira ka a waya baka ɗaga min, musamman ma da daddare. Bayan ka ce min baka da mata.
Haba, idan ma ina da mata wani abu ne da har zai ɓoyu? Ai ba zan ɓoye maki ba.
To menene hujjan da baka ɗaga min waya?
Dalilin ba komai ba ne. Yawanci idan zan kwanta bacci da daddare ina saka wayana a silent saboda kada a dame ni idan ina bacci.
Naji, ya yi kyau ɗan tawaye.
A'a, ni dai a ɗauke ni daga ɗan tawayen nan a maida ni ɗan jarida na. Domin baki gama bani amsoshin tambayoyin da muka tsaya muna yi ba nan.
Wani irin amsoshin tambayoyinka? To ina jin ka.
So za ki iya tuna inda muka tsaya?
Ah, ƙwarai kuwa. Amma ka san ba ni da mantuwa kuwa?
To, faɗa min in ji.
Eh, mun tsaya kan wacece aminiyata.
Wace ce aminiyar taki?
Hajiya Mansura.
To, menene dalilin da ya sa har kika zama ta zama babbar aminiyarki?
Saboda bata taɓa fallasa sirrina ba.
Wow, lallai ta cancanta. Ni ma zan so in zama wannan babban aminin naki wanda za mu kashe tare kuma mu binne tare.
Zan fi ka son hakan ta kasance.
To amma ita aminiyar taki Bizat ce ko kuma budurwa ce?
A'a, ita matan aure ce. Kwanan nan ta auri wani ƙaramin yaro bayan rasuwar mijinta.
Yaro kuma?
Yaro fa, ai ta zubar mana da kima. Na son hana ta, amma na ga ta yi nisa a tunanin shi. Shi yasa ma na ja baya da ita, ko gidanta ba na son zuwa.
Kai kai kai, ki ce dai ta yi wuf da shi kenan.
Ai kuwa fa ta yi wuf da ɗan saurayi.
Lallai. To amma Allah ya yi akwai aure tsakaninta da shi ɗan saurayin ne?
Maybe dalilin da ya sa Allah ya ɗauki ran mijin nata kenan.
Haka ne kuma fa. Amma kuma duk wani tallafin da take ma mutane bayan rasuwan shi yanzu kuma ya rage. A dalilin auren wannan yaro. Yanzu komai nata yaron ne yake cinyewa. Shi yasa na son hana ta auren.
Amma haka ne kuma maganan ki fa. Amma to jira, shi mijin nata rashin lafiya yayi ne ko kuma dai kawai me ya faru?
To ɗan jarida, yanzu me ka wannan tambaya? Ba dama mutum ya mutu sai an dinga bincike me ya kashe shi?
A'a, ba fa haka nake nufi ba. Kin ga ita mutuwa ƙwara ɗaya ce, amma kuma ai sanadi ai suna da yawa.
Amma ai mutuwan Alhaji Sagir ba ɓoyayya ba ce. Kowa ya san cewa kashe shi aka yi.
Wai kina nufin ita wannan matar da kike magana ita ce matar Alhaji Sagir marigayi? To amma ke ya aka yi har kike alaƙa da matar da wadda ake ta yabaɗiɗi a gari ake ta maganan cewa ita ce ta kashe mijinta?
Yanzu kana nufin kai ma ka yarda da zargin da mutane suke ma ƙawata kenan?
Haba, ta ya za a yi in yarda da maganganun mutane? Ba haka ba ne. Abin da ya sa kika ji na yi maki wannan maganan shine duk sanda mutane suke kallon mutumin banza da mutumin kirki, idan aka ganki da mutumin banza, so mutane za su yi tsammanin ai tare kuke, duk halin ku ɗaya. Dalilin kenan.
Ayyo, to shi kenan.
Amma akwai abin da yawa na ga ke dai ɗin nan ko kin yarda da wannan ƙawar naki sosai 100%.
100% kuma? Kai ka taɓa ganin da aka yarda da mutum 100%?
That's what I'm saying ai, ashe dai kin gane. Sorry, bari in ɗauki. Hello? Zuma? Okay. To, ga nan zuwa.
Zuma kuma? To wace ce zuman nan?
To banda abinki, idan kika ji an ce zuma ana nufin mace ne kaɗai? Wannan da kika gani ina kiran shi Zuma, ogana ne. Kuma shi ne ya kira. Zuma kenan, ga daɗi ga harbi. Abin da zai faru, bari in sauri in garzaya in je wurin shi kafin ya harbe ni. Ba kallon nan.
Kyakkyawar rana ita ce na gan gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da turare. Kawai ki ban yar dama shigo sauri na ki da amare. Na ce cikin barci na an ce a san ki kawai na jure. Sanki ya kama ni, ya zo ya zauta ni, har da ki yada ni ki bani sanki na ɓoye.
Zo mana da Allah. Shigo nan gidan ka ce ma Rahama Lili ke kiranta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lili yana kiran Rahama a waje.
Lili?
Eh.
Je ka ce mishi tana zuwa. Rahama! Rahama!
Okay, thank you. Zo.
Maza ki koma ki ɗauko mayafinki ki je waje, Lili na kiran ki. Ya na ga kin tsaya kin yi shiru, ko akwai wata matsala ne?
Eh, mama.
Matsala. Mu je ciki.
Allah ya raba mu da matsala.
Ita ta sa ki ko?
Eh, mama.
To ko dai Siyama ta fara zartuwa ne. Yaron da ta gama wulaƙanta shi, Shine take kishi akan shi bayan ta yi aure? Kishin ƙarya? Kishin banza?
Ni dama abin da nake tunani kenan, mama.
Rahama, ni na haifi Siyama, amma ina da yaƙinin sai ta yi da na sanin abin da ta aikata. Irin da na sanin da ba na son ki irin da na sanin da ta aikata. Rahama, in dai ina da iko da ke, kuma in dai ke ma ba bijire min zaki ba. Na umarce ki da ki je ki ci gaba da kula Lili, kuma ki ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ki nuna mar sharrin sheɗan ne ba zai sake faruwa ba.
Amma mama, ba kya ganin wannan zai lalata zumuncin da ke tsakaninmu?
Ko ɗaya, ba abin da zai faru, babu abin da za ta iya yi a tsakaninki da Lili. Ni na baki umarni ki je ki ci gaba da kula shi, yanzu ki shiga ciki ki ɗauko mayafinki ki je ki same shi. Kuma kamar yadda na ce ki ba shi haƙuri, ki gaya min sharrin sheɗan nan ba zai sake faruwa ba. Ki ce duk abin da ya faru sharrin sheɗan ne ya yafe miki, ya yi haƙuri, ki ci gaba da son shi.
Malama Rahama, wai laifin menene?
Ba kai laifin komai ba.
Na san saboda Siyama ne jiya baki saurare ni ba. Amma ina ta kiran wanki, ya kamata ki daga.
Shi ma duk saboda Siyama ne.
Ita ce kake daga wayata?
Ta ma ce in daina kula ka.
To laifin me na mata?
Gaskiya dai ni ban sani ba, amma a fahimta ta kamar kishi ne.
Kishi? Siyama ce take kishi a kaina? Tana matsayin matan aure?
To, yanzu dai duk ba wannan ba. Kai haƙuri da laifin da ni.
Ba komai.
To idan haka kana so in yi da ka haƙura kai min waƙa in ji.
Ba wata, ba wata, ba wata, ba wata, ba wata, ba ke ba, ba wata, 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 ba ke ba, ba wata, ba wata, ba wata, ba wata.
Soyayya. Sarauniyata, kin zama jinin jikina, oh, zinariyata, ke ce na bar wa kaina, oh. Let me take you to the north side. Ni da ke wallahi we go chop life. Baby, no the waste time now. Ma fi mi sile, oh baby, eh. Joe, ma fi mi sile, oh. I fit to show you love.
Hello Rahama. Na kira ki ne in miki tuni akan wancan maganar da miki na Lili. Ina fatan baki yi watsi da maganar da na miki ba akan wannan dan wahala.
Anti, ki haƙuri. Ba ni ne watsi da magana ki ba. Mama ce ta umarce ni.
Kenan Umma ta sa kin ci gaba da sauraron sa?
Eh, amma ba dan ina so ba.
Ƙarya kike Rahama. Wallahi kina so. Ƙarya kike. Ai ba a tursasa zuciya akan wanda ba ta ƙauna. Ni me yasa duk matsin da na sha da tsangwaman da na sha a wurin Umma, me yasa ban biye masa ba?
Kila biyayya ta ce da taki ba ɗaya ba.
Rahama? Ni kike faɗa mawa haka?
Ki haƙuri anti. Ni na kasa bijirewa maganar mama ne. Kamar yadda ke kika bijire mata.
Alamu fa nuna min suke yi kina son sa kenan ko?
Wallahi ban sani ba. Kawai dai ni na tsinci kaina ne wajen son ganin shi. San jin maganarsa ba da kuma son kasance tare da shi a koda yaushe.
Rahama? Ni kike gaya mu wannan maganan? Kin raina ni ko? Wallahi tallahi sa'a ki ɗaya ba a gabana kike ba. Da wallahi dukkan da zan miki ko wallahi ba za a gane ki ba.
A'a, Allah ya baki haƙuri. Ni ban faɗi wannan magana don ɓata miki rai ba.
Dakata, dakata. Yanzu so kike ki nuna min kin zaɓi wani banza akan ƴar uwarki kenan?
Haba, wane mutum? Ai ko aurensa ne matsayinsa ba zai taɓa zama ɗaya da ke ba.
Au, har kin fara tunanin aurensa?
Misali fa kaɗai dai miki anti.
Rahama. Rahama, wallahi zan saɓa miki. Dakata, ke idan ba za ki kore shi ba ni zan zo har gidan ki ci mai mutunci.
A'a, ba ma sai an kai ga haka ba, an kai wa mama sai ki mata bayani.
A'a, dakata, dakata. Ni ban ce ki kai mata waya ba. Ni dai na gaya miki ki dakatar da shi. Idan ba haka ba zan zo har gidan in ci mai mutunci. Ta.
Halam, har ka ƙaraso? To ga nan zuwa.
Kyakkyawar rana ita ce na gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da turare. Kawai ki ban yar dama, shigo sahun layi na
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikis salam.
Na ce cikin barci na, an ce a san ki kawai na jure. San ki ya kama ni.
Barka da zuwa, sarauniyar mata.
Barkanka dai mai martaba.
Mai martaba suna ne fa wanda ake faɗa ma sarakai.
Idan ka kira ni da sarauniya, to idan haka ne wane ne mijin sarauniya?
Sarki ne.
To ka gani?
Hakikanin gaskiya na yi matuƙar missing ɗinki saboda yanda na ɗauki lokaci ina tunaninki. Gaskiya in dai haka ne akwai yiwuwar in saɓa alƙawarin da na ɗaukar miki a baya.
Wani alƙawari kuma?
Wanda kika sa na ɗaukar miki cewar ba zan yi miki maganar aure ba har sai mun ɗauki shekara ɗaya muna soyayya.
A'a fa, ka bar wannan zancen. Ai wannan alƙawari ne da baya tashi.
Amma don Allah ina so in san dalilin da ya sa aka kafa min wannan sharaɗin.
A'a fa, za dai ka sani nan gaba kaɗan.
To, Allah shi kai mu. Ba wannan ba, Mommy tana son ganin ki.
Amin. Ni in zo gidanku?
Ƙwarai ma kuwa. Idan kuma ba za ki samu daman zuwa ba, ita sai ta zo.
Wane ne? Na isa? Ni ban isa ba. Ina.
Kin isa har ma kin yi yawa domin an ce mai son ɗan tsuntsu shi ke bin shi da jifa.
To, yanzu yaushe za mu je? Ka ga jibi muna da birthday party ɗin Ihsan a gidanmu.
To aini idan kin shirya ko a yanzun ne ma za mu iya zuwa.
A'a, sai dai mu bari zuwa gobe.
To shi kenan ba damuwa Allah shi kai mu. Amma rufe idonki.
Hmm?
Rufe idonki. Kawo hannunki.
Wannan nawa ne?
Ƙwarai ma kuwa, naki ne.
Da gaske? Ya Allah. Na gode sosai.
Babu godiya tsakanin ni da ke domin soyayyanki za ta iya sa in yi miki haka. Ni dai fata na kawai ki zamo matata.
Ka ga wayar, ka riƙe kawai ka yi amfani da ita.
A'a, ke ya kamata ki riƙe wayar. Kin san idan mutum ya maka kyauta ya ganta a hannu, yana ganin kamar tarkonsa ya kama tsuntsun da yake buƙata ne. Riƙe shi hakan ma wani lissafi ne. Ki amfani da ita.
Haka ne kuma, amma ya maganar zuwa gidansu gobe?
Zuwan na da kyau saboda kin ga su suka gayyace ki ba gayyar soɗi ba ne. Shi ma zuwan akwai wata kyakkyawan manufa, ƙila ki ji wani abu ya biyo baya.
Wato ƙarshe ba kenan. Ba gane ƙarshen abu. Shi ne shi ba har ya sa ka bar ni.
To wane ne ɓata makan wata rai? Kuma wane ne ya ɓata miki rai? Ina son ki sa a ranki. Bai zo duniya ba. Kin ga wanda bai zo duniya ba bayan da zai ɓata miki rai ko?
To da kace ko wace ce idan kuma Siyama ce fa?
To wace ce Siyama?
A ƴar uwar tawa ce ma ban sani ba.
Ke ce nake son ki manta da ɓata miki rai da ta yi.
To, na manta da ita. Amma wannan ko da bai ce.
Baba. On top.
Gashi kun kiɗa.
Soyayya ta ja ni ba laifina ba, amshi batuna karki manta ba ba. Ke ce nake so san ba zan canza ba. Ki dube ni kar soyayya ta yi mai illa, ga ki yar fara, kyakkyawa zan so. Anti da mama har baba su ma za su so. Ina so, na san ke ma kina so. Alkawari nai da ke ni zan yi kwazo.
It's MB, your favorite producer.
Shiru, baki ce komai ba tun kafin mu je gidan.
Saboda ni matar aure ce.
Me kika ce?
A'a, kai kuma ai dole. Abin da ban taɓa yi a rayuwana ba wai zuwa gidan surukai.
Yanzu dan mutum zai je gidansu sai ya yi ji wani kunya? To gwanda tun wuri ki saki jikinki, idan ba haka ba sai na kira miki ruwa a gaban momi.
A'a, da Allah ka yi haƙuri. Ka je.
To ya.
Farkon gani na Suri a Instagram, abokina ka zo ka ganta. Sunanta Suri a Instagram, haɗaɗɗiya da kyau jikinta.
Baby, baby.
Wani ɗan ƙauye ne kai wallahi. Kana bani mamaki. Hey. Wai kai, me yasa idan muka zo irin wayannan guraren sai ka wani kin sake jikinka kamar wanda bai son a gani tare da shi?
Tabbas ba na so a gani tare da ke.
Na ji kai shiru ne.
Kawai dai kin mun fasara ne, amma babu lokacin da nake jin daɗi irin in ganni da ni da ke, kuma ko a ina ne.
To shikenan. Ka saki jikinka, in ba haka ba wata rana sai mun zo irin wayannan guraren sai in yi hugging ɗinka.
Ye?
Kwarai.
Kin gani? Yanzu zan na saki jikina.
To, mu je.
To, let's go.
Kyakkyawar rana ita ce na gan gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da turare. Kawai ki ban yar dama, shigo sahun layi na amare. Na ce cikin barci na, an ce a san ki kawai na jure. Sanki ya kama ni, ya so ya zauna kar da ki hana ba da sanki na ɓoye.
Ɗan da zuwa.
Sannu.
Masha Allah. Maraba da ƴata.
Na wuni?
Barka da zuwa.
Yawwa, na wuni.
Yawwa, bismillah, bismillah. Sannu da zuwa. Bismillah. Amin wa alaikum salam. Masha Allah. Lalle ka iya zaɓe kamar. Da ba wannan zarkaɗeɗiyar ka zaɓo min ba, da ka cuce ni.
Momi na kenan, ke ma kin san ba zan taɓa yin zaɓen da za a kushe ba.
Gaskiya ne mai son. Yanzu sai ka je ka ba mu guri.
Au, kurata ma ake yi?
Eh, zan gana da
To shikenan, idan ta tashi komawa na ga wanda zai mai da ita gida.
An ji dai. Maza wuce ka ba mu guri. Mu je dani ki ci abinci. Yawwa diyata. Masha Allah, barka da zuwa. Alaikum salam. Yawwa Rukayya. Sannu da ƙoƙari ko?
Sannu yi.
Bismillah diyata. Zaki ci abinci yarinya na. In kuma kin ki ci, in ɗora miki. Don haka nake wa Kamal in ya ƙi cin abinci. A baki nake bashi.
Zan ci, mommy.
Ki sa salak ɗin mana.
Yeah.
No.
Ai sun fi shekara ai da tashi a nan anguwa.
To amma kana da labarin da suka tashi ko ina suka koma?
A'a. Amma na samu labari dai da suka sayar da wannan gidan sun sai wani gida ne a wata anguwa, amma gaskiya ban san anguwan ba.
To amma a nan garin ne?
Eh, a nan garin ne.
To amma ko kana da labarin kafin su tashi ita Siyaman ta samu cikin shege?
Ciki wanda na
Samun wani ciki ne bayan na haihuwa?
A'a, ban samu wannan labarin ba ne. Ko kuma shi ne dai dalilin da ya sa suka tashi kwatsam lokaci ɗaya dan ba su ma gaya ma maƙota ba.
To inda na san amsar wannan tambayan taka, da ba za ka maganna ba, domin ma kuwa abin da ya kawo ni kenan. Amma tunda baka sani ba, sai an jima, na gode.
Ok, sai an jima. Allah ya ba da sa'a.
Sannu da aiki. Lalle na ga alama aiki ya maka yawa a ofis ɗinka.
Ita kuma wannan wace ce ita?
Idan ba za ka iya gaya mata ni wace ce ba, to bari in gaya mata ni matar shi ne, shi mijina ne.
Wato muna ba ku haƙuri.
Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ladidi mun ɗan dakata muku da shi.
Za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan ba ku haƙuri zuwa ɗan wani lokaci.
Muna masu baku haƙuri a bisa faruwar haka.
Hakan ya faru ne sakamakon ɗan fita da muka yi don kawo muku ci gaban wannan shiri mai suna.
Saboda haka muna godiya ga irin ba da gudunmawa da kuke yi mana na wajen kallon wannan shirin.
A wannan karan mun yi ƙoƙari wurin ganin wannan gyararraki.
A ci gaban shirin za a ga ci gaba da dama wanda sai kun kalla za ku yi alƙalanci.
Usama, ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Me zan yi domin in ɗauka fansan abin da ka yi min? Wannan ce rayuwarka ko?
Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce.
Okay.
Neman ta nake, kuka ganta?
Da Allah wannan nake nema. Masoyiyata ce, sunanta Ladidi. Ko ka ganta?
Salamu alaikum. Malam, da Allah wannan baiwa Allah nake nema. Sunanta Ladidi. Masoyiya ta ce, malam.
Gaskiya ban san ta ba. Kai, ina ga mun Ladidi.
Ladidi, wace Ladidi?
Kai, baka san Ladidi ba?
Haba Ladidi, tun da na ganki fas kallo da na miki na jan nasa. Shi sa na tuwo da ke, kuma nan da na kawo ki wata duniyar kika zo daban.
Thank you so much.
Mun gode. Mun gode.
Mun gode.
Mun gode masoyanmu. Ni ne nan na Ladidi. Sai na faɗa. Na san kun san ni ne na Ladidi.
Bari in shaida muku, ni ne nan na Ladidi.
Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna Arewa Media.
Karkiya da masoyinki to ki saurara. Karkiyar da masoyinki dan akwai kura. Ɗauki hankalinki sai tashi ki sa lura. Ina biyar ki abin da kika yi mini na jura. Bar ni na yowo da ke, bar ni na yowo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yowo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan riƙe amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana,